لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, masu kallon mu da sauraron mu a ko ina a ban kasa, muna yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka, wadda ya sake sadar da mu a wannan tasha mai tarin albarka Alwisal, a kuma wannan maudu'i wadda muke tattaunawa, alwala walbara, wadda muka ce yana da muhimmanci ƙwarai, musamman ya shafi tauhidi na musulmi, wadda ana samun kurakurai masu yawa a bisa rashin kulawa da wannan shashi wadda yake da muhimmanci ƙwarai. To idan an tuna da kyau, a wancan karo da muka sadu mun yi bayani akan shaidan, cewa shi wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad rasulullah yana bakin ciki da wadda suka faɗe ta, suka fahimce ta, kuma suke ɗabbaka wannan kalma, yana bakin ciki da su. Shi a kullum ƙoƙarinsa shi ne duk wanda ya faɗi wannan kalma to ya halaka wannan mutumin, domin shi an ce ya sujada wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ƙi, sanadiyyar wannan Allah ya la'ance shi. Saboda haka ya ɗauki gaba tun a lokacin zuwa yau mina haza, zuwa wannan lokaci, zuwa har Allah ta'ala ya naɗe ƙasa da abin da ke cikinta. Saboda haka masu wannan kalma suna da matsayi babba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma shedan yana ƙiyayya da su. Mun ba da tarihin irin yadda Allah ta'ala ya umarci mala'iku su yi sujada ga Annabi Adam, suka yi, shi ya ƙi. To tun daga lokacin aka samu ɓangare biyu, alwala walbara shi ma ɓangare biyu ne, ɓangaren jibanta da ɓangare na nisanta da kuma kyama da ƙi. Waɗannan ɓangarori ba za su haɗu ba, masu bin Allah da masu bin shaiɗan. Masu bin Allah su ne auliya ar-Rahman, su ne musulmai, su ne mu'minai, su ne mukhlisai, su ne masu gaskiya, su ne sahabban manzo sallam, su suke bin Annabi Muhammad sallam. Ɓangaren shedan shi ne jagoransu, yana da 'yan kazagi, yana da masu taimako, yana da wanda su ma sun zama shedan ɗin, su ma aikin shedan suke yi, suke aikata. To yau a wannan darasi namu za mu yi bayanin kaɗan daga cikin siffofinsu su da kuma siffofin masu bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga akwai muhimmanci ƙwarai na nutsuwa na mutum ya ji yadda yanayin su, tunda can baya mun yi bayanin a tarihince yadda aka samu ɓangarorin nan guda biyu, kuma ba za su haɗu ba, sai dai ka zaɓa ko na zaɓa ko mu zaɓa, mu zaɓi wadda muke so a cikin biyu. Wadda suka zaɓi ɓangaren Allah Tabaraka wa ta'ala, to ga siffofinsu, Ƙur'ani ya yi bayani. Wadda suka zaɓi na shaidan, su ma ga bayanin su cikakke, za ka gani zahiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma waliyukumullah wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu fa inna hizballahi humul ghalibun. Waliyunku, mai jibantan al'amarinku, mai taimakonku, wadda ya kamata ku so, ku taimakawa, ku bi, ku tsaya tare da shi, shine Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Inna ma waliyukumullah wa rasuluhu, waliyunku Allah ne da manzansa, wallazina amanu, da masu imani, wanda suke tsaye da sallah, Suke ba da zakka. Waɗannan su ne za ku jibanta, ku shi za ku su za ku bi. Duk wanda ya jibanci Allah da manzansa, ya bi Allah da manzansa, ya taimaka ma addinin Allah da manzansa, ya yi jihadi saboda Allah da manzansa duka, to wa'annan su ne auliya ar-Rahman. Daga cikin siffofinsu su, in aka ce su bi, masu bi ne. Suna bin Allah da manzansa, suna imani da Allah. Amanar rasulu ma unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ba sa bambanta, la nufarriqu baina ahadin, ba sa bambanta tsakanin manzanni, duk suna bi. Amma wanda aka ce su bi a wannan al'umma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya yi wannan imanin, sabon sun yi wannan imanin. A wannan zamanin ma ana samun masu wannan imanin, sun yi imani da abin da Allah ya saukar daga Allah tabaraka wa ta'ala. Muminai ma Allah na shaidan sun yi haka, sun imani da Alkur'ani, sun yi imani da abin da Allah ya saukar kuma suna bi. Sun yi imani da mala'iku, littattafai da ranar ƙarshe, duk sun yi imani da shi. Kaga wannan duk siffofinsu ne su. Sai ka dinga bincikawa ka ga me kake ciki na rauni don ka gyara. Sa'annan su duk abin da Allah ta'ala ya ce a yi, to gwargwadon hali suna yi. Su al'umma ce ta sami'ina wa atana, mun ji ko mun yadda. Ba su da ja, ba su da wani wato ainihin kokwanto. Duk abin da Allah ta'ala ya ce a yi suna nan, duk abin da Rasulullah sun ce a yi nan za ka same su. In an kira suna ansa, domin Allah ta'ala tuni ya kira su a ayoyi daban-daban. Ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Su mu'minai suna ansa kiran Allah, suna ansa kiran manzo sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya kira su. Akwai balaga mai girma a cikin wannan aya. Ai ba wai Allah ne zai magana da sautin sa su ji su ansa, a'a, Qur'ani ya saukar, magana ne a ciki, zancensa ne, siffa ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa an yadda maka rantsi da Alqur'ani. To idan aka kira su a cikin Alqur'ani, Allah ta'ala ce kaza, to nan da nan sun yi. Idan manzo sallallahu ya ce ayi, shi ma sun yi. Wannan shi zai rayar da su rayuwa ta ƙwarai, ba rayuwa ta cin abinci da kwasan girki da shaye-shaye ba, rayuwa ta gaskiya, rayuwa ta imani. Allah kuwa yana iya katange haka, yana iya sa shamaki tsakanin haka. Sa'an nan gare shi za mu koma. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana imani, ya tsare mana imaninmu, ya kuma sa mu cika da kyau da imani. Kaga suna da Allah wanda suke bi, sun yarda da Allah suna bin sa, suna da manzo suna bin sa, komai su ya taƙaita akan wannan. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi abin koyin su ne. To wannan irin siffofi su ke nuna mutum yana jibantan Allah tabaraka wa ta'ala. Amma in ka samu saɓanin haka, to fa za a dawo ɓangaren shedan, wanda shi kuma baya ji baya yadda. Shi sa Allah ta'ala yake buga misali da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam akan tsayuwa sosai babu ja da baya. Qad kana lakum fi Ibrahim wallazina ma'ahu. Annabi Ibrahim ya kasance gare ku da waɗanda suke tare da shi. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum Wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawa wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda wahda. Allah ta'ala ce ya kasance a gare ku abin koyi, abin koyi nagari, abin koyi mai kyau, abin koyi, abin alfahari, abin yabo fi Ibrahim, a rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, sahabbansa. Ka ko ina aka ambaci annabi za a ambaci sahabbansa, domin su ne biye da shi. In ana neman masu imani su za a nemo. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma in aka yi bayaninsa dole a bayanin sahabbansa. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu. Shi yasa za ka samu duk wani wanda ka ji yana zagin sahabban wani annabi, to akwai tashin hankali cikin fahimtansa, kuma akwai taɓuwa cikin hankalinsa, kuma yana da matsala, yana buƙatan a zaunar da shi a mai bayani don ya kubuto da shi daga cikin hayaniya da ya shiga. Annabi Ibrahim Allah ya ce sahabbansa, Annabi Muhammad sahabban, Annabi Musa sahabban, duk wani annabi za ka ji an ambaci sahabbansa. To saboda haka su wa'annan su ne abin koyi. Allah ta'ala ce mu yi koyi da Annabi Ibrahim wallazina ma'ahu, da wa'anda suke tare da shi. Dan me? Idh qalu liqaumihim, domin sun ga wa mutanen su wanda suke bin shedan, inna bura'u minkum, ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna, da abinda kuke bauta ma ba Allah ba, kafarna bikum, mu dai mun kafirce muku, babu, ba za mu bi ku ba. Wannan shi aka rasa a yau. Sai ka samu mutum musulmi ne, amma kuma al'adu na shedan, al'adu wanda suka saba, al'adu wanda ba namu ba, al'adu na makiyanmu, sai ka sa mutum ya rungumo kuma yana tunƙaho da shi, yana yawo da shi, yana tallatawa, yana yaɗawa, yana sayarwa, yana ganin shi ne wayewa. Saɓanin su waɗanda aka ce mai koyi da su. Wa bada bainana wa bainakum al'adawa, babu abin da ke tsakaninmu in ba gaba ba da ƙiyayya, domin kun ki Allah har abada. Sai fa idan kun yi imani da Allah shi shi kadai, nan kuma za mu taru. Wannan baya nuna cewa sai ka zalunci wanda ba musulmi ba, sai ka ƙwace hakkinsa, sai ka cuce shi, sai ka yaudare shi, sai ka hana shi haƙƙi. Ba haka ake nufi. Abin da ake nufi a nan shine ka yi mu'amala da shi na mu'amalan ɗan adam, babu cuta, babu cutarwa. Hasali in taimako ta kama ma, ka taimaka masa, ka taimaka mashi, za ka samu lada. Duk abu mai rai ko dabba ka taimaka wa, Allah ta'ala zai baka lada. Amma akwai al'adunsa wanda ba musulmi wanda ya bambanta da al'adunka, akwai aƙidunsa wanda ya bambanta da aƙidunka. A cikin siffanka kai na musulmi na auliya ar-Rahman ba ka ba wannan, ba munafurci a ciki, ba munafurci a ciki. Lakum dinukum waliyad din. Kana da addini wanda ka yarda da shi, ka kuma gamsu. Shi ma yana da addini a yadda ya gamsu. Saboda haka menene matsala dan yayi nasa kayi naka? Me matsala? Ga min shi, gawa kowa mai matsalar. Amma mutane sai su ɗauko ma kansu rigiman da babu ita. Ga misali nan, kai ran Juma'a ka yi wanka, ka sa turare, da sassafe ka kama hanyar masallaci, ka zauna a sahun gaba, kana zikiri da istighfari kafin liman ya taho. Shi kuma ran Lahadi ya kama hanya ya tafi inda yake bautansa. Me matsala a ciki? Ba matsala a ciki. Ba ka ci kai to ka fasa ka mai da naka Lahadi, ko kuma a kai zanzaro za ka yi ka ɗaure ciki. Babu haka. Kowa ya yi nasa, lakum dinukum waliyad din. Idan mu'amala ta haɗa ku, ko ofis, ko kasuwa, ko mota, ko wani abu, kar ka cutar da shi, kar ka takura mashi, kar ka zagi addininsa, kar Amma mutanenmu har yanzu wasu sai ka samu suna da rashin fahimta na wa'annan ka'idodin, sai su dinga jin kunyan abin addininsu, sai su bashi, wasu na ganin shi ne wayewa. To kai ne ba ƙauye, kai ne ba ƙauye. Babu abin da hasali ma ka tabbatar da wa'annan ka'idodin shi ne mutuncinka a wajen kowa. To saboda ka siffofinmu shi ne mu bi Allah, mu manzon Allah sallallahu alaihi, mu kafircewa duk wani wanda ya saba ma wannan, duk wani wanda ya saba ma wannan ka kafirce mishi, ka ce a ba zan yi ba, shi ne daidai. Amma sai ka samu babu wannan, babu wancan, babu matsayewar na gaskiya, saboda ƙarancin fahimta da ƙarancin karatu da ƙarancin sauraron irin waɗannan bayanai wadda malamai magabata suka yi, wadda mu almajirai muke ƙoƙarin mu bayyana wa al'umma a tashoshi daban-daban irin wannan, saboda musulman su zanto wayayyu, domin addinin musulunci wayayyen addini ne. To wannan shine cikin siffofinsu yadda suke, shine su bi Allah da manzansa, kuma duk wani abin da ya saba ma wannan ba za su bi shi ba, ba kuma tashin hankali ne ba, ba kuma faɗa ne ba, shine ma zaman lafiyan. Za ka samu a ƙasashenmu da yawa musulmi mai neman zaman lafiya ne. Ƙasashenmu da yawa za ka samu hutun da ake yi hutu ne ba na musulmai ba. Misali in aka yi hutu ran Lahadi ba na musulmai ba ne, in aka yi ran Asabar ba na musulmai ba ne, ran Juma'a ma ƙasashenmu da yawa ana aiki ran Juma'a, ba matsala, saboda musulunci bai hana ba. Ko ba za mu ce a ce a aiki ran Lahadi ba, ba za mu faɗa ka ba, ba za mu faɗa ka ba, saboda a zauna lafiya. To amma kai in ban da rashin fahimtar addini, al'adunsu wadda ba namu ba aka ce za a yi mana sai ka ce a'a. Misali yanzu muna da makaranti ƙasashen mu da yawa, za ka samu akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi, makaranti na gwamnati. To sai a ce kar a sa dan kwali mace, sai mu ce a'a, ba mu yadda ba. Ina ne aka yi bincike aka gano cewa mace in ta ɗaura ɗan kwali ko ta rufe kanta ba za ta gane karatu ba? Sai an gaya mana. In babu shi, to bai sa ɗan kwali ya sa, mai sa hijabi ya sa, mai buɗe kai ya buɗe. Haka ya kamata mu dinga yi, kuma shine zaman lafiya, kuma shine mun san haƙoƙanmu ko mun san haƙoƙan waɗansu, mu takura mu kowa ba. Kai sai ka ɗaya ɗan shirme, kana da irin wannan matsayin na bayani, ka dinga cewa a'a, ai za a mai da mu ƙauyawa. Kai ne ba ƙauye, mu ba ƙauyawa ne. Saboda waɗannan siffofi na auliya ar-Rahman shine masu zaman lafiya ne, amma suna nan tsaye akan abin da Allah ta'ala ya ce su yi, samina wa tsana suna bi, kuma suna imani da Allah, suna imani da manzon Allah, suna imani da ran lahira, suna imani da akwai hukunci gobe kiyama, suna imani da littafai, suna imani da mala'iku. Wannan shine siffofin auliya ar-Rahman. Kuma sun sani akwai gaba babba tsakaninsu da shedan, ba za su bari ba matuƙar suna raye su bar wani karantarwa na addininsu, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi, saboda wani ya ji daɗi, ba za su yadda ba. Amma abin sha'awa tare da su shine ba sa hana kuma waɗanda su ga fahimtansu can na addininsu, ba sa hanawa. Ba za su ce kar a je coci ran Lahadi ba, ba za su ce kar a yi huta ran Asabar ba, ba za su ce idan waɗansu masu addini suna da wani ranar hutunsu a ba su huta ba, su saba su da wannan. Su dai a ba su su yi abin da Allah ta'ala ya ce su yi, ko ba su takura ma kowa ba. Lokaci yayi da manyanmu za su samu wannan fahimta, saboda shine ci gaban musulmai, shine ci gaban addini, shine haɗin kanmu, shine ƙarfinmu, shine wato ainihin mafita gare mu. Komai namu yi cikin tsari, babu tashin hankali, ba tare da hana kowa ba, ba kuma tare da barin namu ba. Shine karantar alwala walbara, shine karantar alwala walbara. Ka tsayu a naka, ka so naka, ka jibanci naka, ka taimaka ma naka, kar ka zalunci kowa, kar ka zagi kowa. Wala tasubbu allazina kafaru fa yasubbu Allah adwa. Ko zagi kar ka yadda kai wanda ba musulmi ba, ba a saka ba, ba aikin ka ba ne, ba lada ka samu ba, ka ma yi zunubi. Fa yasubbu Allah, to ina kai riba? Ina kai riba? Saboda kar ka tsammanci imani ne Ka zo kai ta zagin wani wanda ba musulmi ba, ka zagi addininsa, ka zagi abin da yake girmamawa, shi ma kuma ya zage ka, a samu tashin hankali, ba ka yi imani ba. Abin da ake so kai kullum kullum ka tsaya akan naka, kuma naka ya burge ka, naka ya ma kyau, na ka ji daɗin naka, ka samu nutsuwan naka, ba ka jin kunyan naka. Yan uwa masu girma, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah idan mun dawo za mu ƙara a kan da mu kwana. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana imani.